السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda bisa amincewarsa da yardansa ya ba mu dama muka sallaci wannan sallah ta isha'i tare da sallah ta tarawih. Muna fata Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Ba wani dogon jawabi zan yi ba, kamar yadda malam ya kira mu ya sanar da mu kan cewa jikin nasa kamar ya ɗan ƙi yanzu. Kusan ban manta ba, jiya kusan ya tashi a nan gurin da zazzaɓi da wuri, kusan ba kai karatu zuwa ƙarshe ba. To jikin da ya ɗan ƙi gaskiya. Da farko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba shi lafiya mai albarka. Wannan cuta take damunsa, Allah ya kawo sauƙinta. Kamar yadda ya ba da umarni ya ce kar a bar gurin ya zauna haka, da akwai Injiniya Malam Aminu Ibrahim wanda zai zo ya gabatar mana da nasiha kuma faɗakarwa wanda za mu amfana insha Allah. Abu na gaba shine, ko da yaushe muna faɗa, ita wannan hanya da aka ɗauka hanya ce wacce take ɗauke da ƙalubale iri-iri, kala-kala, wanda a koda yaushe muna faɗa muna nanatawa, dukkan al'amari da ya shafi addini al'amari ne mai girman gaske, kuma al'amari ne wanda duk wanda ya ɗauki hanya ya ce zai yi ta da gaskiya ba tare da wayansu al'amura na gishu ko kuma na raba ƙafa ko ganin cewa sai an yardar da wasu ko an gamsar da wasu ba, to zai fuskanci ƙalubale iri-iri, kala-kala, kuma zai fuskanci jarabawa. Shi yasa lokacin da Luqman Hikima yake wasiya ma ɗansa, da ya zo kan cewa ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, sai ya ce wasbir ala ma asabak inna zalika min azmi al umur. Lokacin da Luqman Hikima yake ma ɗansa wasiya, da ya zo kan cewa kai umarni da kyakkyawan aiki, kai hani da mummunan aiki, sai ya ce masa to fa kai haƙuri da abin da zai same ka. Wannan ya nuna mana cewa wannan tafarki tafarki ce wanda take ɗauke da ƙalubale iri-iri, kala-kala. So don haka akwai jarabawa a cikinsa. Yayin da jarabawan ta zo ta, sai a yi haƙuri a mai da al'amari zuwa wurin Allah, domin ita rashin lafiya ita ma karan kanta tana daga cikin jarabawa wanda Allah ke iya jarabtan bawa da shi ta kowane iri. So muna fatan Allah maɗaukin sarki ya ba malam ikon cin wannan jarabawa. Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙarfafi dukkan wani wanda suka ɗauki tafarki irin wannan. Wannan shine ɗan shimfiɗar da zan yi a taƙaice. Yanzu zan ba dama wa shi Injiniya Malam Amin Ibrahim ya zo shi ya gabatar mana da 'yan nasihu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Injiniya, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan majalisi mai tarin albarka a daidai lokaci mai albarka, lokaci na bayan sallan isha'i. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki, yadda muka taru a nan, Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna tare da iyalanmu ba da ‘yan uwa baki ɗaya na Ahlus sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin gidan Aljannatul Firdaus. Munasaba da ganin cewa an taru, bai kamata a ce an watse ba, ‘yan uwa suka ga ya kamata a ɗan ce wani abu dangane da abin da ya shafi addini. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ba wa malam lafiya. Ɗazun nan aka yi masa allura, zazzaɓi ne ke damunsa, wadda jiya ya tashi a karatu sakamakon zazzaɓin da ya ɗan yanko masa, wadda yau karatun mata ma bai samu daman yi ba. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lafiya. Ɗan abin da zan tsokaci a kai shine abin da ya shafi hadisin nan da malamai suke ta karantar da mu, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, yadda malaman hadisi suka tabbatar da shi, da Ibn Hibban ya rawaito shi. Hadisin yake cewa: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yanda ya faɗi wannan magana ya ce: "Man sama", dukkan wanda ya azumi. Azumi kuma mun san tarifin shi shine kamewa daga barin ci da sha, wanda shine a luga. To amma a musulunci idan aka ce azumi, me ake nufi? Ana nufin cin shikenan mutum daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana shikenan yayi wannan, shikenan ya azumi? Musulunci ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da jawabi yake cewa: "Man sama ramadana imanan", yana mai imani. Kaga kenan da kafiri zai kame daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana ya ce yayi azumi, kaga me bai daga ciki. Saboda akwai sharaɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan abin da ya shafi hadisi, yake cewa: "Man sama ramadana imanan wa ihtisaban." Imanan, ya kasance yana mai imani da cewa wannan azumin da yake ibada ne. Wannan hadisi ne wanda in muka ɗauke shi muka sanya a cikin gaba ɗaya addinin da muke yi, za mu ga cewa duka addinin musulunci yana nan ne akan me? Akan wannan doron hadisin ko ma'anarsa. Shine duk wani aikin da mutum musulmi zai yi, dama shine dole ne ya kasance ya yi shi yana mai imanin da Allah subhanahu wataala kan cewa wannan abin da yake yi din ibada ne. Kar mutum ya kasance yana yin mai ibada, yana yin sallah a mazaunin cewa kawai lokacin sallah yayi, baran tashi in yi sallah. In kai haka, lokaci kawai yayi, inna da jama'a anguwan ku kar a ce baka sallah yasa ka tashi zaka yi sallah, ko kana yin sadaka din kar a ce kawai din a ce wane yana sadaka, ba tare da cewa kana da yaƙinin cewa ita wannan sadaka din ibada ba ce. To wani sabon al'amari ne. Ya kasance kana yin addini amma kuma baka yi imani da abin da yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. To yan a daidai wannan gaba, imanin shine dole ne mu yi imani da cewa ita wannan azumin da muke ibada ne, Allah subhanahu wataala ya shar'anta yin hakan ne. Yau in ba din hakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, da ba za mu yi azumin ba. To amma mu dama Ahlus sunna an gina mu ne, muna tafiya ne akan abin da ya shafi Alqur'ani da hadisi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Dole ne mutum ya kasance yana mai imanin cewa, yana ƙudircewa a zuciyarsa cewa wannan azumi da muke cikinsa muna yi ne a matsayin ibada, ba wai muna yi ne don muna azumtan abin da ya shafi ita wannan watan ba. A'a, ibada muke yi, mu sanya a cikin ruhin mu kan cewa wannan ibada ne. Idan muka ɗauki misali inda za mu Fito da abun fili shine hadisin abokai guda uku wanda yana cikin Riyadus Salihin, wanda ƴan uwa ɗalibai na san duk an karanta wannan, inda suka cikin tafiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa ya kasance waɗanda suka zo kafin ku, ya ba da labarin hadisin, za mu ba da shi ba tare da karanto bakin ba, kan cewa suna cikin tafiya sai hadiri ya keto, sai ruwa kuma ya sauka, kuma suna cikin fanfalakin daji, babu inda za su samu su fake, sai suka hango wani kogo, sai suka shiga cikinsa. Shigansu ke da wuya sai kofan wannan kogo ya rufe, ga su su uku. In a wannan zamanin ne zaka ce me kila ai da waya a hannunsu ko ba za su kira waya, to babu waya, ballantana su kira wani su ce ka zo, ku zo ku yi ƙoƙari a taimake mu. Ta wannan wajen babu wani inda daji ne yake wanda yake kare kukanka. Ta wannan lokaci sai ɗaya daga cikin su yake cewa to yanzu fa abin da yake gare mu shine babu wani ƙarfi, babu wani dabara da yake gare mu face kawai mu yi tawassuli da ayyukanmu na alkhairi. Wannan ya kawo abin da ya shafi tawassulinsa akan cewa shi ya kasance ne mai biyayya ga iyayensa. Ya kasance idan ya zo da abinci ko abin sha baya gabatarwa ga kowa sai me, sai ga iyayensa. Yake cewa ya Allah, idan na yi wannan din neman yardarka ne, ya Allah madaukakin sarki ka buɗe mana kofan wannan kogo mu fita. Kofan wannan kogo ya buɗe. Da suna ganin mai duhu gaba ɗaya, sai ya kasance mai sun fara ganin haske, alamun cewa mai hanyar da aka ɗauka mai za ta ɓulle. Sai na biyu ma ya taso ya faɗi nashi irin abin da ya shafi buƙatar damuwar wadda ya tawassuli da ita, kan cewa shi ya kasance yana da arziki, Allah Maɗaukakin sarki ya yassare masa. To akwai kuma wata ‘yar amminsa, ‘yar baffansa, ya kasance yana matuƙar ƙaunarta, yana ƙaunarta, yana son ya yi amfani da ita. To shine ya buƙaci ta kasance tare da shi, ita kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mata ne, ta san cewa wannan laifi ne, ta ce ba za ta bayar ba, sai amfani da wata dama a wani lokaci da ta shiga cikin wani yanayi, yake cewa to abin da zai nan to da a yi ba ni gishiri ne in baki manda, idan kin yadda to akwai kuɗi suna nan. Ba yadda ta iya, ta yadda ta amince. Shikenan sai da aka zo za a mai gabatar da wannan abin, sai take ce masa ka ji tsoron Allah, ka sanya kowane abu a inda yake a hakkinsa, au kama qalat, ko kamar da yadda ta faɗa. Shikenan wannan tsoron Allah da ya a cikin zuciyarsa na kan cewa an haɗa shi da Allah subhanahu wata'ala, sai ya daina wannan aikin. Kaga me aikin sabo ne, sai ya daina shi kuma domin Allah. Gashi dai sabo ne, inda ya aikata shi me zunubi zai samu, to amma sai ya bar wannan sabon domin Allah. To a inda ka bar sabo domin Allah, shi ma wannan ibada ne. A inda kuma ka bi Allah a bisa da'a gare shi, shi ma me, shi ma wannan ibada ne. Dukkanin al'amuran da za mu gabatar dole ne mu kasance muna tafiyar da shi akan abin da ya shafi addini, da imanin cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya ce kar ayi abu kaza, ko Allah subhanahu wata'ala shi ya ce ayi abu kaza. Shikenan ya ce ya Allah, idan na aikata wannan abu ina mai neman yardarka ne, na yi ne domin kai, ya Allah ka buɗe mana wannan kofan kogo mu fita. Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa da tausayinsa da amincewarsa ne sai ya sake buɗe musu kofan wannan kogo ɗin. Kaga me a nan yayi tawassuli da me, da aikin da yi, aikin ma bal ainihin tushen ta me zunubi ne, amma kuma sai ya juya ta kuma me ta dawo abin da ya shafi aikin lada. Shikenan kofan kogo ya sake buɗewa, yana buɗewa sai suka ga me gashi nan ya buɗe amma ba za su iya fita ba. Shikenan sai me, sai saura na uku. Na uku shi ma ya zo ya ce to shi ya kasance yana da ma'aikata. Wata rana wani ya zo ya masa aiki, ya ba shi dukiyarsa, shi ya ce ba zai karɓa ba, ko ya yi zuciya ko dai wani abu wadda malamai suka tattauna a kai, akan cewa to shi ba zai karɓi wannan dukiya ba, ya tafi. Shi kuma ganin haka shine ya ci gaba da juya wannan dukiyan, ganin cewa yaya za a yi yana juya ta, yau ya sayi wannan, gobe ya sayi wannan, haka a ci riba a sake mai da ita abin da ya shafi cikin kasuwa. Wadda dole muna buƙatar irin abin da ya shafi wannan ilimin, kada ya kasance a ranar da muka fara kasuwanci a ranar ko muke neman mu ci riba, ko a ranar da mu ɗauko muna da jarin ₦50,000, kuma a ce za mu ɗauko damuwa na ₦20,000 a ce za mu ɗauka a cikinta. Wannan bawan Allah a daidai wannan gaba sai me ya ci gaba da juya masa wannan dukiyan, wadda shi a ganin shi cewa ya raina wancan dukiyan ne, yana juya ta, yana juya ta, yana juya ta, ta kai garken awaki, ta kai garke dai wadda ke dukiya mai yawa. Shikenan sai wata rana ya zo masa ya ce masa kai ba ni dukiya na, na zo karɓa hakkina, ka bani hakkina. Yake ce masa Gayi can, ya gwada masa garken abin da ya shafi shanu da komai, ya ce masa duka wannan dukiya ka. Ya ce masa, kai, ni fa ba wasa nake da kai ba, dukiya na wadda a da ban karɓe ta ba, yanzu ne zaka zo ka gwada mun wani dukiya mai ɗimbin yawa? Yake ce masa, a wannan duka dukiyarka ne, na yi kasuwanci da ita ne ta dawo haka. Nan take wannan bawan Allah ya kora wannan gaba ɗaya dukiyan, ya ebe su kakaf, bai bar masa komai ba, ko tsilli ɗaya. Ya ce masa, to ga wannan ladan aiki, bai yi ba. Shine yake cewa, to ya Allah, idan na yi wannan aikin ne domin neman yardanka, ya Allah, ka buɗe mana wannan ƙofan abin da ya shafi wannan kogo mu fita. Nan take Allah subhanahu wata'ala ya mai buɗe musu ƙofan wannan kogo, suka samu suka fita. To ana akwai darussa wadda suke cikin wannan hadisin da yawa, wadda a takaicen takaicawa shine dole ne ya kasance ne kana Ahlus sunna, ya kasance kana abokantaka da Ahlus sunna. Kar ka je ka ɗauko ɗan bid'a ya kasance shine sahibinka, shine amininka, shawarinka, tafiye-tafiyenka da juyayinka sha ya kasance da ɗan bid'a kake. Wata rana idan irin wannan buƙata ya zo, bayi da wani abun da zai iya tawassuli da shi, saboda an gina shi ne akan abin da ya shafi tawassuli da abubuwan da yake na shirka. Ba a ma koyar da shi tawassulin ba, an gwada mishi cewa ba a zuwa ga Allah subhanahu wata'ala me sai da tsani, wadda kuma addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa ne a cikin Alqur'ani, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah madaukakin sarki ke cewa idan bayi na suka tambaye ka game da ni akan yaya al'amari yake, suna da buƙata ya za a su haɗu da ni, ka ce musu aini ina kusa da su. To kaga dan bid'a a ba haka aka koya masa rayuwarsa ba. Mu a sunna an koyar da mu ne a yayin da muka shiga damuwa, mu daga hannu mu roki Allah subhanahu wataala ya yayi mana wannan buƙata da kunci da yake damu mu. Yasa za mu gani cikin tawassulin da waɗannan suka yi da kyawawan ayyukansu suka yi, wadda a cikin wannan za a gane cewa ga yadda ake yin tawassuli. Ana iya yin tawassuli da ya kasance aiki wanda ya kasance mai na zunubi ne, he mutum mai sai ya canza shi da aiki wanda yake na lada, wadda sananne ne a wajen ɗalibai akan cewa dukkanin al'amari ya kasance a musulunci, a yanda mutum ya aikata wani zunubi, to mala'ikun da suke tare da shi, ɗaya dama an sanya shi shine shugaba ga ɗaya, ya ce masa yaya a rubuta, zai ce masa a'a, ɗan dakata, ɗan jira, ta yi halami zai tuba. To yayin da mutum ya aikata wani abu ya gane cewa tabbas wannan kuskure ne, kai gaggawan tuba, kai gaggawan tuba dangane da abin da ya shafi laifin da kai, saboda idan ka samu ka tuba, to wannan mala'ikan dama ba zai ma rubuta ba. Idan kuma me, idan ko baka tuba ma za a rubuta. Kaga waɗannan duka tawassulin da suka yi shine ayyukan su wanda yake na alkhairi suka yi tawassuli da shi akan cewa in sun yi ne domin neman yadda Allah subhanahu wataala, Allah madaukakin sarki ya buɗe musu. Anan da mu ɗauki cewa dole ne mu ya kasance muna sahibantan ƴan uwanmu Ahlus sunna. Sahibanta kuma yana nufin cewa a yanda yake cikin kunci, a yanda yake cikin neman agaji, a yanda yake neman tausayawa, a gwada masa tausayawa. Kamar abin da ya shafi abubuwan da aka gabatar na abin da ya shafi ibtila'in da ya auka mana, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Ɗan midiya wanda aka yi ta alhini akan al'amari, da ƴan amin da ƴan waye duka, Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alkhairi. Hadisin da muke magana akan shi shine imanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadana imanan wa ihtisaban. Imani shine muka yi magana akan abin da ya shafi imani, yin abu domin Allah subhanahu wataala. Ihtisaban shine neman lada. Shin azumin da kake kana yin sa a matsayin ibada kuma kana neman lada a kai, ko kawai kana bin jama'a ne kawai rididi kawai duk yanda aka azumi ake yi, watan tara ta zo, watan Ramadan ta zo, shikenan za mu yi azumi? A to ya kasance dole ne a cikin ka'idodin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar shine kasance kana mai neman lada wajen Allah subhanahu wataala. Muna addu'a Allah madaukakin sarki wannan ibada da muke na azumi, Allah ya ba mu lada a kansa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane aiki na abin da ya shafi na dan adam ya kasance nashi ne, sai dai Allah subhanahu wataala ce sai dai azumi, shi wannan nawa ne. Shin cewa da yi nawa ne ya gwada cewa ya fita daga cikin abin da ya shafi ibadodin da muke yi? A'a, ba haka ba ne. Ana so a gwada maka cewa muhimmancin sa ne wanda ya kai Allah subhanahu wataala ya kai ga me ya keɓance shi. Kamar mutum ne kasance ya tara ma'aikatansa, ba a kwatance ga abin da ya shafi al'amuran bayi ga Allah subhanahu wataala. Sai dai ina ƙoƙarin in jawo hankulanmu ne domin mu fahimci wani abu a nan. Shine a yanda mutum ya tara ma'aikata, aka zo ana aiki, aka yi wani aiki, sai yake cewa ga Ga ladan da aka sa za a ba wa kowa, sai kasance ya ce to waɗannan suna ware su, wannan na daban ne. Me ya gwada kenan? Ya gwada cewa su wannan ɗin suna ajin tabarkalla ne. Akwai wani abu ne wanda ya kasance suna yi, wadda ya kasance har ya jimi ya keɓance su. To ana Allah subhanahu wataala ya keɓance, yake cewa sallah da menene da sauransu duka Allah subhanahu wataala duka akwai hadisan da suke magana akan abin da ya shafi ladan da ake bayarwa da sauransu da sauransu. To shi azumi ninka wanda Allah subhanahu wataala yake sai me? Sai a ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai zo da mai tarin lada ya ba wa bawansa, a ranar da kowa ne yakan yi buƙaci ya ba da duniya ma da abin da yake cikinta domin ya samu lada kwali ɗaya. Ranar dole ne kasance muna mai yawaita ayyukan alkhairi domin ya kasance mun ribace su a ranar alkiyama, ranar da dukiya da wannan ba sa amfanarwa. Shine ya kasance muna neman yaddan Allah subhanahu wataala ta hanyar ya ba mu lada akan wannan ibada da muke. To idan mutum ya haka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira lahu ma taqaddama min zambi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki zai gafarta wa mu bawansa abin da ya gabata na zunubinsa. To a nan za mu ga cewa akwai sharuɗin da ake buƙatan mutum yi. Idan ya kasance mutum yana ta ibada, ya kasance waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba sa ma gaban shi, to ka sani a cikin sharuɗan karɓan azumi shine ya kasance mutum ya yi azumi, Allah subhanahu wataala ya karɓe shi, shine ya kasance yana mai imani da cewa wannan ibada ce, kuma yana neman yardan Allah subhanahu wataala a kai, sannan yana neman lada, Allah subhanahu wataala ya ba shi lada akan wannan abin da yi. Abin da muka faɗa na daidai, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Wannan shine takaitaccen jawabanmu. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba wa malam lafiya, Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya. Waɗanda ba su da lafiya a cikinmu, Allah ka ba su lafiya. Allah, wanda muke da damuwa a ɗaiɗaikunmu ko a jumlace, Allah subhanahu wataala muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah ka yaye mana baki ɗaya, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, idan ka kaddari karewar rayuwarmu, Allah ka ɗauki rayuwarmu muna a matsayin masu imani. Allah ka sanyaya mana kaburburanmu. Allah ka sanyaya mana kaburburanmu bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai a ɗan yi haƙuri, ni ma ka san muryar nawa sai a hankali. Masha Allah, ma Injiniya Aminu, Allah ya saka alkhairi. Allah kuma ya amfanar da mu abin da ya faɗakar da mu akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana. Tabbas ya tunasar da mu abubuwa da dama. Ba laifi, daga ciki akwai al'amari na nuna dogaro ga Allah, wanda tauhidi ce tsantsa. Shi yasa a duk inda kake da halin da ka samu kanka a ciki, ka mai da al'amarinka gurin Allah kawai. Wannan kissa da ya ba mu na wayannan bayin Allah guda uku, in muka duba ga baki ɗayan su guda ukun nan, babu abin da ya tsamar da su sai tauhidi tsantsa, tsantsan tauhidi. Kowa idan ka duba za ga al'amura ne wanda suka faru da shi, amma bisa yaƙini da dogaransa ga Allah ya sa suka samu wannan nasara na buɗuwan wannan rami. To amma abin da zai baka mamaki shine wannan zamanin da muke ciki, za ka ga mutum sau da yawa zai kira Allah, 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 Allah a baki, zai jawo ayoyi, zai jawo hadisai, zai karanto kissosin nan, amma ina mai tabbatar maka zunzurutun rashin aiki da abin da yake karantawa, za ka ga ₦10,000 idan ta zo ta gabansa zai fiw da ita ya wuce. ₦10,000 fa.
Wannan shine jarabawan da muka samu kanmu a ciki. Allah ya jarabce mu da maluma 'yan duniya waɗanda idan ka dubi salon da suka ɗauka da dukkan bayanai, idan aya aka karanto, maimakon a tsaya a dandara ayan, in ta bi kan ɗan kasuwa, amma mutane dalla-dalla 'yan kasuwa su shiga ciki. In ta bi kan ma'aikatan gwamnati, a bi kan ma'aikatan gwamnati a yi bayani dalla-dalla saboda kowa ya tsoron Allah ya gyara. Idan ta bi kan shugabanni, a tsaya a dandale ta filla-filla ta yadda shugabanni da su fahimta su gyara, saboda damuwarmu da mu da su ɗin da kowa ma mu gudu tare mu tsira tare. Amma wallahi sai Allah ya jarabce mu da malamai 'yan duniya. So da yawa da aka ji malam yana nanatawa malamai 'yan duniya, wanda idan aka zo ayan kawai sai a tarjama a wuce, bara a tsaya a yi tafsirin ayan ba, kuma bara a alakanta ayan da abin da yake wakana a wannan zamanin ba. Shi yasa da aka ga mutane sun rasa ina gaban su yake, ina bayan su yake. Sai ga mutum ya zauna a yi ƙwallo da shi nan gurin, a yi ƙwallo da shi can gurin. Kai naka mai karantarwa iyakaci ka faɗa ne kawai. Dan idan gaskiya da ka faɗa, wallahi ko a kwance kake zunzurutun usulubi, in dai gaskiyan da ka faɗa, wallahi tallahi sai ka fuskanci jarabawa. Zagi ba za ka tsira da zagi ba, kamu kuma ba za ka tsira da kamu ba. Duk wani abin da ya shafi annabawa na baya da magabata na ƙwarai, wallahi wallahi kaga idan dai soyayya ne, kai ka san sun fi mu daraja, ka san sun fi ka daraja. Tunda annabawa wahayi ake musu, bayi ne na Allah maɗaukaka a cikin al'umman na kowane zamani. Amma duk da haka ba su tsira ba, ba su tsira daga sharrin munafukai ba, ba su tsira daga sharrin mala'u ba, da dukkan wani kaidi ba su tsira ba. Kai ka san idan usulubi ne, ba kai saka ce ba su da usulubi ba. To kullum abin da muke faɗa shine, abin da ya dace shine ku koma kan turban da magabata suka koma. In kuka koma kan turban da magabata suka yi, suka bi har zuwa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan aka taru wayannan fitintunun ma lada su sauƙi. Amma wannan matsalolin da muke ciki, wallahi malamai sun ba da kaso mafi tsoka a ciki. Domin abin da shugabannin ya kamata su yi da kuɗaɗen da ya kamata su yi amfani su yi ma al'umma aiki da shi, wallahi duk sun bi ofishoshin, a je a ma wa ɗan siyasa barazana, a nuna muke da al'umma, muke da magoya baya, muke da kaza, don haka muna buƙatan kaza. Wanda gwamnati idan ta ce za ta bi gida-gida, anguwa-anguwa, lungu-lungu, sako-sako, za ta yi. Tana da tsare-tsare. Sai aka zo sai aka waye gari su karan kansu gwamnatocin ba tsaya sun yi abin da ya dace ba, maluma su ma ba tsaya sun yi abin da ya dace ba. Shi yasa kaga ƙasan gabaki ɗaya ta rikice, kowa yana ta kansa. Kuma sharrin irin karantarwa irin wayannan malaman ne. In ka ba su shine ka yi ma addini aiki, in ka hana su kai ba ƙauna addini, ba ka san addini, iyakarta kenan. Yau idan dai gwamna zai zo ya shimfiɗa kwalta, ya gyara asibitoci, ya gyara makarantu, ruwan sha, ya yi abin nan, duk wannan ba masoyin addini ba ne. Sai ya ɗauki kuɗi ya ba su, sun sa aljihu sun gina kansu tukuna, a to wannan ai gwamnan mai son addini ne. To da haka sai suka tafiyar da tunanin shugabanni. Su shugabanni abin da ya kamata su tsaya su yi ma al'umma, wayannan maluman sai suka zo suka wautar da hankalinsu. Allah ya ji kan Sheikh Mahmud Gumi. Marigayi Shehu Shagari yake cewa duk daga lokacin da aka ce ga Sheikh Mahmud Gumi zai zo wurinsa, ya ce gaban sa har faɗuwa yake yi, saboda ya san zai kawo magana ne na al'umma, ba ya zo karɓa ba ne, ba ya zo raraka ba ne. Zai zo ya Gaya musu, ya musu nasiha, ya nuna musu cewa to ku gyara kaza, ku yi kaza, ga abin da al'umma take buƙata. Amma yanzu inda gwamna zai kira su je su ya tuntube su, ya al'amuran mutane na, kun fi ni kusa da mutane, yani sai ka sun ce a ba komai, komai na tafiya daidai, kuma alhali ƙarya suke yi, ƙarya suke wallahi, ba su faɗa mai gaskiya al'amari yadda yake faruwa ba. To kaga irin wannan shine jarabawan da wannan al'umma ta samu kanta a ciki. Ga maluman, ga karatu, ga wani sabo, amma ba aiki da shi. To shi yasa idan dai da'awa za a yi da'awa, a ce a karantar da Qur'ani, a karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma'anoninsu a fili ƙarara, wallahi irin wannan maluman ba za su taɓa so ba. Saboda menene? Su damuwarsu a kullum cikinsu ya da su rayu da addinin, ba ya da su rayu addini ya ci gaba ba. Ka duba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi fa annabi ne wanda yake ƙololuwa, wanda ya fi kowane annabi daraja. Amma ka duba yau idan ya roki Allah subhanahu wataala ya ce yana buƙatar arziki, Allah zai bashi. Amma yakan fita ya je ya kasuwanci, ya je ya nemi halak ɗin shi ba tare da ya saurari wani ba. Kuma bai taɓa nuna masabai cewa ku je ku nemo kuɗi ku kawo min ni ne amfani da shi ba, sai dai ku samu ku ciyar da addini gaba. To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yafi kowa daraja, yafi kowa kima, zai tashi ya je ya nemi sana'a, ya dogara ga kansa, ya zo kuma ya ciyar da addini gaba, ina kai, ina ni, ina wancan? So Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon dogaro ga kanmu da kuma yi ma addini hidima. Allah maɗaukin sarki ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora ga baki ɗaya. Ba tare da tsawaitawa ba, za mu dakata a nan gurin. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba wa malam lafiya. Wannan cuta take damunsa, Allah maɗaukin sarki ya yaye masa. Waɗanda ba su lafiya, wanda suke cikin asibitoci da wanda suke gida, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba su lafiya mai albarka. Ka san wata jarabawan, wani rashin lafiyan jarabawa ce, wani kuma uquba ce. So duk a ciki babu faɗuwa idan dai mutum mumini ne, yana musulmi mumini, babu faɗuwa a ciki. Ta iya akwai ɗan zunubin da kake aikatawa, la'alla ka sani ko baka sani ba, to maimakon ka koma gurin Allah da wannan zunubin, to sai a ɗan jarabce ka da wasu cututtuka ko asara ta dukiya ko wayansu abubuwa, amma domin a kankare maka wannan zunubin, domin ka je game da Allah lami lafiya. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan jinya da malam yake yi, Allah madaukakin sarki ya sa yana cikin wannan layin. Allah madaukakin sarki ya yaye masa. Nake ga ba tare ɓata lokaci ba, za mu dakata a nan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.